To, zan ɗan yi ƙarin bayani akan bidiyon da na yi na baya wanda na yi bayanin GSI Loan Recovery, wato Global Standard Instruction, wanda doka ne na CBN na bankuna su cire kuɗin bashinsu da suke bin duk wani customer da ya ƙi biya kuma ya wuce lokacin da ya kamata ya biya, ya je kuma ya ci gaba da amfani da account ɗin shi a wani bankin. Na ga mutane sun ta yin tsokaci sosai a kai, to shi sa na ce zan ƙara yin wannan bidiyon saboda in ɗan ƙara nusar da mutane game da wani abu guda ɗaya. Wato shi GSI Loan Recovery kamar dama ce kai tsaye kawai da aka ba wa bankuna daga CBN ko kuma wasu ma'aikatu waɗanda suke mu'amala da kuɗi wanda ya shafi bashi. Wanda idan mutum suna bin shi kuɗi bai biya su kuɗin ba kuma har lokacin da ya kamata ya biya wannan kuɗin ya wuce, to akwai abin da ake ce masa wato interest accumulation. Wato interest ɗin da kake biya akan wannan kuɗin yana ƙara ƙaruwa ne, alhalin kuma lokaci yana ci gaba da tafiya. To yana da kyau idan dai ka san cewa akwai bashin da ake bin ka a wasu bankuna ko a wani bankin wanda ya jima baka biya ba, ka yi ƙoƙari ka ga yadda za ka yi ka samu ka biya wannan kuɗin. Saboda idan baka biya shi ba, wato kuɗin yana ƙara ƙaruwa ne, kuma idan ka zo biyan ko da ka biya wancan abin da ake bin ka, to wanda ya rage akan account ɗin baka biya shi ba, shi ma yana ƙara ƙaruwa. Shi ake cewa interest accumulation. Sabida haka gudun samun matsala ko kuma ka je inda ya kamata a ce kana da dama ka samu bashi saboda kana karɓan albashinka, amma wancan tsohon bashin da yake kan account ɗinka baka biya ba, zai baka matsala. Kuma sannan abu na biyu, inda mutane suke samun matsala shine za ka ga cewa mutum watakila ya ware wani kuɗi ne yana so ya yi amfani da shi wani abu muhimmi, wanda abin da ya shafi ko makaranta ko wani kadara ko kuma harkar lafiya ko dai wani abu muhimmi da yake so ya yi amfani da shi zuwa idan lokacin ya yi. Wani ma za ka ga cewa kuɗin ba wai nashi ba ne, ajiya aka ba shi. To ka ga ko shi banki babu ruwansa da ajiya ko me za ka yi da kuɗi in dai har ka san cewa kuɗinsu ne ka karɓa kuma baka mayar musu ba. Sabida abu guda ɗaya shine BVN ɗinka da kake amfani da shi, da shi ne ake amfani duk inda kake da account. Idan dai an saka, tsarin zai bayyana wa mutane account ɗinka da suke kai kuma za a gani. A don haka ina fatan wannan bayanin ya fito da abin da nake so na faɗa, kuma mutane za a kiyaye barin loan ya daɗe akan account ba tare da an je an biya ba, sabida gudun faɗawa matsala. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyon. Idan da kuma wani ƙarin bayanin ko tambaya, za ku iya yin shi a comment section. Kuma ina muku fatan za a shiga azumi lafiya, kuma muna fatan Ubangiji karɓi ibadunmu ya sa muna daga cikin waɗanda za a gafartawa. Kafin nan nake cewa mu haɗu a bidiyo na gaba.